To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, a koda yaushe kamar yadda muke gaya muku cewa koda yaushe kuke biyo mu, kuke ganin muna kawo muku program daban-daban da manya-manyan 'yan dambe da yara-yara. A wannan lokaci za ku gani da wato wannan yaro wanda ake kira da suna Makware, wanda dama shi nan jihar Katsina mai da ita kamar gidansa. Amma da farko muna so ka yi wa masu saurare bayanin sunanka na gaskiya tukun, sannan kuma ka gaya mutane ya aka ma ka samu wannan Makware ɗin.
To, assalamu alaikum jama'a. Sunana na gaskiya ni dai Muhammadu Bilal a sunana.
Muhammadu Bilal.
Eh, sunana na farko na gaskiya kenan.
Na'am.
To, haka dai a harkar dambe na samu Makware kamar da wasa. In na fara dambe na shigo, sai wani ana ce mai Shagon Kowa da Kowa. A daidai sai ya samu Makware, shi kenan sunan ya bi ni.
Me kai tukun aka sama wannan Makware?
Wallahi kawai ba abin da na yi in ba dambe ba, kawai ina zuwa ne dambe kawai shi kenan ya sami suna Makware, shi kenan sunan ya bi ni.
Sunan ya bi ka.
Eh.
Kai ka ji daɗin sunan?
To, na ji daɗin sunan mana, tunda da shi nake ansa kira.
Yanzu ga baki ɗin da shi kake a
Yanzu da shi gaba ɗaya nake ansa kira.
To, yanzu a taƙaice ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka daga inda aka haife ka da inda ka fito da inda ka fara dambe.
To, inda dai na fara dambe Inda na fara dambe dai a Sokoto na fara dambe.
Ka dinga kallon can suna kallon ka. A inda aka haife ka muke so ka fara.
Inda aka haife ni a Kebbi State aka haife ni. Ina Kola, garin mu ɗaya da Kunnari. An haife ni a Kebbi, inda na fara dambe na shigo mota na je Sokoto. To, Sokoto na fara dambe. Gaskiya yanzu dai ina ganin fara dambe na yanzu na kai shekara 14 ma ina yi.
Da fara dambe.
Da fara dambe gaskiya.
Me ya burge ka da shigowa wasan dambe?
Abin da ya burge ni kawai da wasan dambe, na shigo na ga abokanai na suna yi, shine na ce ni ma bari in fara yi, sai na shigo ni ma na fara damben, shi kenan.
Da ka fara dambe, wa ka fara da kai aka bige ko kai ka fara bige?
Eh. Shaf, a ran da na fara dambe yadda na yi kisa uku. Wallahi sai da na yi kisa uku ran da na fara. Wansa hake kuma na je na ƙara yin wata biyu.
To, za ka iya riƙe mana sunan wanda ka bige?
Zai riƙe su sosai.
To, da waye da waye ka bige?
Kaga akwai wani yaro ana ce mai Autan Atattaka. Shi na zo na buge shi. Na zo akwai wani yaro ana ce mai Autan Shagon Shago. Shi ma na buge shi. Akwai wani yaro ana ce mai Autan Ɗan Dodori. Shi ma na buge shi. Wansa hake kuma na dawo akwai wani yaro wanda ake ce ma Autan Horo. Horo Sarkin Dambe, shi ma na buge shi. Wansa hake na dawo akwai wani wanda ake ce ma Autan Ɗan abin nan, Autan Ɗan Yalo. Shi ma na buge shi.
Mun ji ka lissafo mana wanda kake ta bigiya kake ta bigiya. Waye wanda ya taɓa sumar da kai kai ma wanda ba za ka a cikin wannan fitowar da kai, ko kuma duk dai wanda kai ya sumar da kai kawai sai bigewa kake ta yi?
Gaskiya ni ba wanda ya taɓa sumar da ni a lokacin, sai bugewa nake ta yi. Kai ni na in kafin in fara san a fara sumar da ni, sai da na fara zuwa nan Katsina na aka fara sumar da ni.
Waye ya fara sumar da kai?
Tabbas a Katsina wanda ya fara sumar da ni shine Shagon BC. Tabbas Shagon BC shi ya fara sumar da ni.
To, da kuka taka dambe da Shagon BC, kuka fara wannan dambe, Ya yanayin wasan yake?
Eh. Eh.
Ba mu labarin mu ji.
Ai yadda yanayin wasan yake kawai zuwan ta ne, Shagon BC na fi shi tsayi, na fi shi wayo, na fi shi abin da an Shagon BC in aka taka dambe bai yin ƙurewa, shi kuma bai barin ka dafa shi, bai yin ƙurewa, kawai yana nan. Da kayan ƙuro sai ya yi wayo ya jaye, shi ne a Shagon BC. Tabbas Shagon BC
To yanzu ka lissafa mana wani abu, ka ce ka fi shi wayo, ka fi shi tsayi, ka fi shi kaza, ka fi shi kaza, kai ka bari ya bige ka.
Wallahi zuwan ta ne, yana gaya ma, zuwan ta ne ya sumar da ni har in mutu ban taɓa mantawa da ni.
Da aka zo ana ɗaga ka wannan sumawar da ya ma, ya ka ji, ya ka tsinci kanka?
Eh. Shaf, ai ina gaya ma ni kuɗi na san na kuɗi ma ina gaya ma na samu kuɗi ban san na samu ba sai da gari ya waye. Na je gidan wanka sai na lalaba na ji jikina kuɗi ne cikin boxer na.
To.
Muke tambaya wai ya aka ce wallahi jiya na samu kuɗi. Sai na duba na ga eh, nan ɗina ya ƙare.
Ya fashe.
Ya fashe ya sundume.
Sai ake gaya man gai dan ba ne fa shagon BC ya shanya ne, ni na haƙura. Amma shi ma da ake yi yau da gobe, yau da gobe, ina dawowa ko sati ba a yi ba, shi ma na shanya shi. Ko sa hake shi ma na ƙara mai, sai da na kai kwana 3 ina buge shi shi ma.
Makware, akwai wani dambe a 'yan kwanakin nan wanda yake jan hankali, ko in ce ba ma a 'yan kwanakin nan ba, tun a jihar Kano da yawa mutane sun ga damben ku da Musa Ibrahim Lagada, wanda damben nan in dai za a yi shi ana so a ga damben nan a ci dariya. A jihar Kano Musa Ibrahim Lagada ya kakkawa maka dambe wanda kuka yi wasa da shi. Don a baya ma a hiranmu da muka daga Lagada, Lagada ya ce wai an gaya masa wai baka gani ta gefen ɗaya ido ya lallaɓa ya je da ke ka, wai ashe kana gani. Yaya wannan labarin yake?
Shi Lagada kawai ka bar shi Lagada, shi bai san ni iko ne daga Allah. Shi Lagada ya yi mun fara dambe da Lagada yanzu an kai shekara 3 da fara dambe, tun lokacin Ahmad Muhammad Tambuwal can tsallake. Da muka fara dambe da Lagada, Lagada ya yunƙuro, sai na caka mai da baki. Ko ya ji zai ƙara ita kuma na sa ƙafa na ƙara ɗaura mai ita a wuya. Sai ya fita da gudu. Sai aka tambaye Da aka tambaye shi sai yake ga ma 'yan jarida shi ai ashe an ce ba na gani ta ɗaya ido, ashe wallahi ina gani.
Kalli nan gaban ka. Na'am.
To Lagada kuma ya dawo yanzu shekarar nan da ya dawo kwanaki yanzu ko sati 2 ba a yi ba. Yana dawowa muka taka dambe, shi ni bai faɗa min keja za mu yi ba, ni kuma ban iya keja ba.
A wa gaya ma keja za ku yi?
Bai gaya min ba. Muka taka dambe, na ɗan tuƙa mai haka gari shi ma ya taho, aka da yi tare ɗaya. Aka taho ga na biyu aka ƙara tare. Da na uku sai kawai na ga Lagada ya juya ya ɗan
Ya ma lankwashewa, eh.
Ya lankwashe waya ne. Ni kuma na dubi nan cikin jijiyar wuya ne. Ya ɗaura mai ya yi kwanci ne.
To Lagada ya ce ya same ka a farko a hirar da muka da Lagada jiya da daddare, Lagada ya ce ya gaya maka cewa turmi na farko ku da ku, na biyu ma ku da ku, amma na uku ku nemi kuɗi, amma ya ce ka ci amanarsa. Saboda ya tsaya yana so zai yi calikanci, kuma ka nuna mar kawai sai ya ji ka dira masa.
Ina ba ta da calikanci. Ni bai gaya min za a yi keja ba. Ni
In ya gaya ma za a yi keja za ka yi koya?
Gaskiya ni ban iya keja ba. Ni ban iya keja ba, dan mace in ya samu ya buge, in ya samu ya buge.
To Makware, kai yanzu da Lagada nawa da nawa kuke?
Abinda muke da Lagada kisa ɗaya ne mai bai taɓa buge ni ba.
To bai taɓa sa ka gudu ba kuma?
Ai na ai ni na sa shi gudu wancan gidan Tambuwal. Ni mun laƙe mai a ido ya ruga da gudu.
Ya fita da gudu.
Eh.
To kai yanzu waye wayar ka a dambe? Tsoron wa kake jin tsoro?
Gaskiya ba wanda nake jin tsoro in dai abokin dambe na ne ni har yanzu ba a samai ba.
Ko waye za ka yi da shi?
Kowaye in dai muna dambe da kai gaskiya a ce ina jin tsoron ka babu.
To masu kalamar sauraron mu a gurguje kun ji ni da wato Makware kenan, abokin damben Ibrahim Musa Lagada, wanda Lagada ya ce Makware ya ci amanarsa, amma yanzu kuma ya ce shi kuma bai ci amanarsa ba saboda bai gaya maka keja za a yi ba, kuma ya ce ko da ya gaya maka keja za a yi shi ba ya yin keja, saboda Lagada dai yana ganin cewa an ce baka gani ta can gefen, shi kuma a zatonsa baka gani din, ya lallaɓa yana lallaɓawa ya tafi kai ma naushi, kai kuma ka soke Lagada.
Na soke shi cikin jijiyar wuya ko sai da mun dubi inda muke naushi ne.
To Makware, a ƙarshen tattaunawar mu akwai wani kacici kacici da muke yi wanda ban sani ba ko za ka ci, mun dai yi wa Musa Ibrahim Lagada ya kasa ci. Ban sani ba ko kai za ka ci, ka shirya?
To yayi.
Wai Makware aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai na magunan guda nawa ne?
Mage bayan mage.
Kuma mage gaban mage.
Cap.
Guda nawa ne wannan magungunan?
Mage bayan mage.
Mage gaban mage.
Ai guda uku ne.
Ayya Makware ka faɗi.
Na faɗi
Ka faɗi. To akwai ragowar guda ɗaya.
Ai.
Wacce aka ce wai abu ne a jikinka. Wannan abun ba ka son sa. Kuma ba ka so a taɓa shi. Wai wannan abun wani abu ne?
Ba na son sa kuma a taɓa shi.
Ba ka son sa Kuma ba ka so a taɓa shi.
Yana wuce baki na.
A bakinka ba ka son sa?
To haƙora na.
Ba ka son su?
Gaskiya ina son sa. Na faɗi.
Wani abu ce ka riga faɗi.
Na faɗi.
To ga na uku shi ne na ƙarshe wanda ina ganin ka amma biyu yanzu ka faɗi. Shanu ne. Kana ji na? Shanu ne guda 9. Sai suka tafi bakin ruwa, sun je shan ruwa, sai guda 8 suka nutse. Sai guda ɗaya ya juyo. Da guda ɗaya ya juyo, ya to hanya sai ya haɗu da guda 7. Sai guda 6 suka mutu, wasu saura ƙwaya nawa?
To, ai ina gaya ma Ɗan jarida, nan ma na faɗi gaskiya.
Ka haɗu da kai ka To masu kallon da sauraron, a gurguje kun ji mu da wato makware dai da ya kasa cin wannan amsa tambaya a wannan lokaci, kuma da ka ci kyauta, kaga akwai wanda suka sa kyaututtuka tun daga jihar Kano, akwai wanda ya sa damar rake ma, yace in an ci irin wannan kyauta zai turo da damar rake.
Na faɗi, na faɗi.
Kaga da waya za mu maka kawai ce makware ya ci damar rake, a turo mata kuɗin damar rake, kaga da shi kenan. To ma alkwarin guda ɗaya ma sani ba ni so nake in ga ka ci ko ɗaya ne.
To yayi.
Wai abu ne naka, wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abun naka wanne ne? Abun naka ne, mallakin ka ne.
Abu ne naka.
Naka ne, amma kullum kai kanka kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Kan dai ka faɗi ba wannan ba.
Kai, shi ma na faɗi.
Ayya, shi kenan makware. To shi kenan masu kalmar sauraron mu, a wannan muka ga ƙarshe. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Makware, mun gode.